Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Sunana Salamatu Musa, ga takaitattun labaran duniya. Rundunar soji ta ƙasa ta ce jiragen samanta sun kashe mayaƙan Boko Haram da dama a ranar 25 ga watan Oktoba a garin Bula Marwa a Borno. Yayin da al'umman jihohin arewacin ƙasar nan ke ci gaba da kokawa dangane da rashin wutar lantarki na tsawon kwanaki. Majalisar Dattawa ta ce gwamnati na ɗaukar matakai na tsaro wajen ganin an shawo kan matsalar. A cikin watan Nuwamban wannan shekara ake sa ran Kotun Ƙoli ta ƙasa za ta kawo ƙarshen takaddamar shari'ar kujerar Sarkin Gwandu, wanda sarki na 19 Mustapha Jokolo ya shigar. Ƙungiyar gwamnonin Arewa tare da sarakunan yankin sun gudanar da wani taro a Kaduna domin tunkarar manyan matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman ma rashin wutar lantarki da matsalar tsaro da kuma ƙuncin rayuwa. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ce ta dakatar tare da gurfanar da jami'inta Sufeto Joseph Ozonwanji bisa samunsa da laifin kisan wani mawaƙi a jihar Enugu mai suna Okezie Nwamba gaban shari'a. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce yanzu Ukraine ba ta da wani shamaki game da amfani da nau'ikan makamai masu haɗari da ƙasar ta bata wajen kaiwa Rasha farmaki da su a yaƙin fiye da shekaru 2 da ɓangarorin ke gwabzawa da juna. A ɓangaren wasanni za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tattaunawa da mai horas da 'yan wasa na ƙasar Portugal Ruben Amorim domin kasancewa sabon manajan ƙungiyar bayan sallamar Erik ten Hag sakamakon rashin nasara a wannan kaka. Takaitattun labaran kenan a madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa. Ni Salamatu Musa nake cewa mu huta lafiya.